Su AI manya, ƙirƙirarriyar basirar AI ba, na iya haɗa faɗa ko kuma na iya haɗa tarzoma ko kuma husuma ma baki ɗaya. Ina da yaƙinin cewa da dama daga cikin masu amfani da kafar sada zumunta ta TikTok, ko mu ce tura saƙonni, sun ga waɗannan bidiyos ɗin da ake haɗa mutanen da ba su ma san juna ba, amma a nuna suna sumbatar juna kamar wannan. To misali a yanzu wannan idan ka kalle shi, za ka kamar a zahiri waɗannan mutanen biyu sun sumbaci junansu. Kasancewarsu mutane ne da suka shahara a kafar TikTok, kai har ma a harkar fina-finai. Mutane da dama na ganin dama ɗabi'arsu ce ta aikata wannan, wanda ya fito fili har ya shigo wato TikTok. To amma masana harkokin AI sun tabbatar da cewa wannan bidiyo ba gaskiya ba ne, haɗa shi kawai aka yi ta amfani da ƙirƙirarriyar basirar ta AI. Wannan ya sa mu alƙalanci muka ce sai AI manya masu haɗa faɗa, masu haɗa tarzoma a wasu fannoni da dama. Duk da cewa akwai wani ɓangare da suke yi na kirki, duk da an ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Haka zalika idan kun taɓa ganin wannan bidiyo na shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, shi kuma a wannan bidiyo da kuke gani za ku gan shi riƙe da Alƙur'ani mai girma, wanda ake nuna alamun cewa ya musulunta. Idan kuka saurara da kyau za ku ga cewar har kalmar shahada aka nuna cewar yana yi. To ga wannan.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. 오랜 진리 탐구 끝에
Gashi a gaban Ka'aba kamar yadda aka nuna ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo shi ma a watannin baya. Kai, sai ya ai manya. Duk waɗannan abubuwa, ko mu ce waɗannan bidiyos ɗin da kuke gani, wannan da wannan, duk fa ba na gaskiya ba ne. Amma idan har ba masana ne suka bayyana muku ko kuma ku da karan kanku kuka dube shi cikin tsanaki da kuma bibiyar kafafen yaɗa labarai sahihai na nuna cewar shin gaskiya ne wannan shugaban ƙasa ya musulunta ko ya karɓi musulunci ba, da wurwuri za ku aminta cewar shi ne. To, wannan yasa muke ƙara faɗa muku cewa dole ne mutane su ci gaba da taka tsantsan wajen yarda da bidiyo ko hotunan da suke gani a kafafen sada zumunta, musamman kasancewar akwai da dama wanda yanzu ake amfani da AI wajen haɗa su.